Saboda zai karanto lugha ne tare da regulation, tare da control. Duk inda malamin hadisi ya ga mai lugha ko, to galibi fa yana kallon shi ɓatacce ne tukunan dai ba ya san hadisi ba. Saboda me? Zai rinka magana ne ala itarin lugha, ba shi da abin da yake tare shi, yana duban me zai faɗi. Shi yasa za ga wani lokacin 'yan lugha an ka je ka same su, wasu ko sallah ba sa yi, wasu sai ka ji kalmomi suke faɗi na ridda. Saboda mai? Wai shi yana ga yana da malakatun lugha alqawiyya. Su kuwa malaman salaf ko sun haramta ka karanta harshen Larabci ya wuce buƙatar ka da za ta fahimtar da kai Ƙur'ani da hadisi. Ku karanta wannan littafi, Fadlu Ilmi Salaf ala Ilmi Khalaf, na al'imamu Ibn Rajab al-Hambali. A cikin wannan littafi sai da ya kawo a ƙarƙashin al'ilmu ghairin nafi' wa alamatihi, ilmomin da ba su da amfani da kuma alamominsu, da ya kawo sai da ya zo ya tattauna magana dangane da karatun lugha ta yi zurfi wadda har za ta wuce abin da kake buƙata na daga lugha ɗin ta fahimtar da kai game da fahimtar Alkur'ani ko hadisi. Yanzu a nan cikin Jami'ar Ahmadu Bello, a faculty na Arabiya ko na education ko, akwai 'yan lugal Arabiya. Wani in yi maka kalma sai ka ce ya kafirta. Yana kallon karatuttuka irin waɗannan ɓata lokaci ne, sai ce ai a tsaya a yi luga mana. To shi ya yi lugar har ta zama over lugha, ya koma yana inkarin ma huwa ma'lumun min addini daruratan. Na haka in ma za ka yi luga ɗin ko, malaman hadisi sai su ce to je ka yi. Idan za ka yi karatun fiqh sai su ce a cikinsu a tafi a yi. Ba za su je su yi employing wani daga waje ya zo ya karanta musu da luga ba, sai su ce yana da haɗari. Haka ba za ka taɓa ganin sojoji sun ɗauki direba ba. Ko ban ruwa za ka yi a aikin soja ko rabon tuwo za ka yi, sai ka yin soja ne. Haka ne ko ba haka ba? Da 'yan sanda suna ɗaukar limamai daban, yanzu 'yan sanda su ma suka ƙirƙiro da Imam Directorate. Su ma 'yan sanda yanzu liman da zai musu azahar ko la'asar shi ma ɗan sanda ne, saboda sun gane cewa suka ɗauko wanda ba ɗan sanda ba, ƙarshe irin tunanin shi daban da nasu. To haka malaman hadisi, duk abin da za su yi, dictionary suna da nasu, littattafan fiƙihu suna da nasu, komai suna da nasu. Sai su ce saboda ba sa son abin da zai kawo musu hayaniya da rudani a cikin tafiyarsu. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To ina son ku yi amfani da wannan philosophy din ya gyara muku da'awa. Kuna da ƙungiya, kuna da makaranta, to ku tashi ku zaburar da mutane, mutanen ku su je su yi karatu, su dawo su karanta a ƙungiyar ku. Amma wani ya je ya gama karatun shi sai ka ce ya zo ya maka aiki, to in ya zo zai wa kanshi aiki ne. Kwarai da gaske. Jiya nake karanta a wata jarida ta 'yan Shi'a, wata hajiya tana kukan malamai tana ta gina musu makarantu suna cin amanarta. Amma a tsawon shekaru 50 da aka san wannan hajiyar da kuɗi, wani aiki ta yi wajen samar da malaman da za su riƙe makarantu? Zama kake ka ɗibo yara suna ƙanana, kai tarbiyyar su, kai tarbiyyar su har su girma, su ne za su yi maka aiki. Abin da sojoji suke kenan, sai su ɗauki matasa, sai su training nasu, sai su mai da shi soja. Sai a ce to kai ne direban mu, kai ne mai kula da kaza. Wato ƙananan aiki wanda ake ganin mutanen gari za su yi ko, sai su ce ba za su yarda su ɗauki mutanen gari ba sai sun mai da shi soja tukuna. Don haka direban sojoji menene? Soja ne. Mai gadin gate menene? Soja ne. To mu kuma nan cikin gari mutanen ƙungiya in sun samu kuɗi, su malaman sai su tafi su ta harkokinsu, ku kuma ɗalibai su baku ku ta wahala. Sai ka yi karatu, in ka taso sai su ce zo ka shiga ƙungiyarmu. In ka ce a'a, sai su hau faɗa da kai. Dole ka zo wai kai musu aiki. To shi yasa in ka zo za ka yi musu aiki, sai kai ta amfani da ƙungiyar su kane wa kanka aiki, sai kuma ku yi ta rikici. In aka ce an kore ka, sai ka janye rabin mutanen. So babu tsari a cikin al'amarin jama'a. Don haka ku bi tafarkin malaman hadisi. Shi yasa kaga Annabi bai ɗauko wani ɗan boko ba. Akwai 'yan boko a zamanin Annabi da yawa, akwai Turawa, amma sai Annabi ya tura sakataren shi, tafi ka je ka yi karatu. Ya je karatun boko, yaren Aramaic da yaren Turanci. Bayan adadin kwanakin da ba su kai 14 ba, ba su kai sati 2 ba, saboda albarkar Manzan Allah ya tura shi ya iya. Ya dawo shi ne yake rubuta diplomatic Letters, takaddu na diplomasiya tsakanin Annabi da sauran jama'a. Haka a cikin da'awar ku, ku tura ɗaya daga cikin ku ya je karanta chemistry, ɗayan ku ya je karanta physics, ɗayan ku ya je engineering, wani daga cikin ku ya je karanta Arabiya. Sai zama akwai regulation kenan a da'awar ku, kuma akwai tsari. Amma in dai kuna employing daga waje ko, to za ku rinka employing mutane masu virus, za ku rinka mutane masu virus waɗanda suke da wasu abubuwa. Don haka za su zo su yi ta kawo muku rudani a cikin tafiyarku. Don haka malamin hadisi idan ya duba dictionary ya ce zai fassara hadisi, zai samu rikici. Amma zai ce wane malamin hadisi ne, ya yi dictionary, eh, to a duba me ya ce, sai ka ga ya fassara hadisin, sai ga babu wani rikici. Yanzu lokacin su waɗannan mashirmantan da suka ɗauki wannan hadisin na ajinu ko, sai suka ce a ai an nuna Annabi yana tashi ne irin na tsofaffi. Sai muka ce to kai yi mana tashin, nuna mana yadda yake yi. Shi ma bai sani ba, saboda ya je ya duba. Ma'ana yanzu kamar a ce likitoci su koma suna amfani da ordinary advanced learner a cikin kalmominsu, ba zai yiwu ba. Injiniyoyi a ce sun koma suna amfani da ordinary advanced learner a cikin profession ɗinsu, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Saboda haka kowane ilimi ka je wurin masanan shi su koya maka, kuma su za su nuna maka waɗanne irin littattafai ake dogaro da su. Amma ba wai kawai kana wani abu kawai rana tsaka sai ka ce ka yi switching ka koma kaza. Kawai likita ya ce ya zama lauya, lauya kawai ya ce ya zama pilot, shikenan kuma sai a ce za a je aikin hajji, to shikenan, shiga da alwalarka, sallah sai a lahira.